Aure na da nai na Jos da ya mutu. Su wannan abun ya sa ni bakin ciki. Akwai abin da ya sa ni bakin ciki wanda har in mutu ba zan manta da shi ba. To, sunana dai Halima Ahmad Muhammad, amma mutane sun fi sani na da Sadiya Kabala. An haife ni a garin Kaduna, kuma na yi makaranta a garin Kaduna. Sannan daga nan ban dai nisa a karatun ba, daga nan sai na shiga harkan wasan Hausa, ma'ana Kannywood. Abin da ya ja hankali na, tun dai ina yarinya, so in ina kallo haka abubuwan suna burge ni. So daga nan sai na fara tunanin, kai, ni ma kaman fa in je a yi da ni. Sai na ga to shikenan, ka san aka ce maka mutum na da rabo a abu, so ko ta halin kaka sai ya samu ya cimma wannan abin da ya sa a burin shi. So fim ɗin dai da na fara yi shine Haidar. Ban yi wasu fina-finai da yawa ba, don ina ga akalla ba a gasar ba fim ɗin da na yi da wuya ma in za su kai 10 sai na yi aure. Tunda aure na ya mutu yanzu kimanin kusan shekara 2 da wani abu, kusan 3 ake nema, gaskiya ban koma fim ba. Lokacin da aure na ya mutu, so already an dan mummun tayin fim ɗin. So amma a lokacin kawai sai na ji ba wai ban da ra'ayin yi ba, amma kawai sai na ji hankali na yanzu ba a can ya karkata ba, kawai sai hankali na ya karkata. So already duniya ta sani, sai na yi lissafin to yanzu me zan yi, kawai sai na buɗe business. To yanzu ina business ne. Sarƙa bai dame ni ba. Haka takalmi zan iya sa maka takalmi na guda ɗaya in fi wata ina maka yawo da shi. Amma ni inda na fi kashe kuɗi da inda aka fi cin kuɗi na shine turare. Dan gaskiya ina ƙaunar turare. Dan ni mutum ko tafiya za a yi a ce kira a zintsira ban me zan kawo miki, zan ce turare. Kyauta ɗaya ce gaskiya ta fi kowace bani mamaki, wanda ina zaune kullum buri na mafarki na kawai in ji an ce gani nan na ke ta hazo na isa ƙasa mai tsarki, kawai aka ce min an bani kyautan umara. To wannan kyautan bana taɓa mantawa da ita, umara ta ta farko. To gaskiya abun farin ciki shine kullum idan na tuna mahaifiyata da mahaifina suna raye, na tuna yan uwana kowa da kowa na raye, gaskiya ina jin daɗin wannan abu. Gaskiya abin bakin ciki da ya faru da ni shine kamar wanda a duniya ba zan taɓa manta shi ba, shine aure na da nai na Jos da ya mutu. Su wannan abun ya sa ni bakin ciki. Akwai abin da ya sa ni bakin ciki wanda har in mutu ba zan manta da shi ba. Idan na kira wanda nake so bai ɗauka wayata ba, wannan na sa ni shiga damuwa. An zo wajen. A duniya in kana so ka ƙarar min da tunani, ka gama burge ni, kawai ni in fito gida in iske an faka 406 da Hilux. Ni fa Hilux kowace kiri ce, in dai Hilux ce in ga an faka 406 da Hilux, kawai in fito ina shawagi, kawai in tsaya in kalle su, to ni shi kenan ka gama ƙarar min da tunani na. Ina son 406 da Hilux, kuma in dai kuɗi na ya kai sai na siya. Shinkafa da wake mai da yaji. Dan wake, dambu, burabusko. Dan wake tun balle na manja. A bana da gulma, saboda tun da nake gaskiya ba a taɓa turke na an ce na yi gulma ba gaskiya. Amma dai ina da ɗan tsoro, tsoron dai kawai kuma na mutane ne. Kai, ba zan manta ba, ina da wani saurayi sai muka yi faɗa. Kawai wancan daga ya zo rabo fa, yana zuwa ya raba mu, muka rabu, ya raba mu azin mu daina faɗa kaza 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 kaza. Shikenan kuma ya dawo ya ce yana so na, sai na ga to wannan da ya zo ya ce mu raba mu daina faɗa ya fi wancan hankali. Kawai sai muka koma muna soyayya da wani.
Gaskiya duk wanda ya ce maka zai yi aure kuma ya zama na kai ka kawo mijin da kanka, ai ba magana wani damuwa. Gaskiya ni murna na dinga yi, don burin kowace ya mace a ce ga tana a gidan mijinta. To kuka dai ba za a rasa ba, dole za ka yi kukan rabuwa da iyayenka, wannan dole ne. Amma akwai, don ba zan taɓa mantawa ba, mamana ta aike ni da 200 lokacin ana yin kwale-kwalen nan na takarda. So da ana yi sai aka aike ni da 200, ba zan manta ba lokacin 200 fa kamar 2000 yanzu take. Sai na yi kwale-kwalen da na yi kwale-kwalen da na tashi da na je siyo abin da aka aike ni ban samu ba. Kawai ina zuwa hanya na kusa gida sai na yayyaga kwale-kwalen sai na jefar. Da na yayyaga kwale-kwalen na jefar, sai da na isa gida na ɗauko kuɗin in bara, sai na ga to ai ba wai takaddan ba ne na yaga da jefar, kuɗin ne na yaga na jefar. To wannan kwale-kwalen da na bata na takaddan, to abin da ya bata mata rai kenan, ta mun dukan tsiya. To gaskiya ni dai da wanka na da kwalliya na dai, to gaskiya bana wuce ko minti 20 bana yi, saboda bana kwalliya. Ko powder bana shafawa in ba ta kama ba. In ban shafa powder ba ma na fi kyau. So da aure da mutuwa duka lokaci ne, kuma kowane bawa yana tare da kalar tashi kaddara. Babu ya macen da za ta so ta ce ta yi aure ta fito, babu. Duk wacce kaga ta yi aure ta fito, to cikin biyu ne. Wataƙila matsalan daga gun mijinta yake, wataƙila kuma daga ita yake. Amma duk wanda ka kawo shi ka aure shi, ka aure shi ne saboda kana son shi. In baka son shi ba za ka aure shi ba. To wataƙila akwai abin da in ka shiga gidan za ka tarar da bai maka ba, ko shi in kika shiga zai tarar da maybe akwai wani halayyanki da bai mai ba, sai ku samu matsala ku rabu. Kuma idan Allah ya riga ya rubuta miki cewa sai kin yi aure 100 kafin ki mutu, dole sai kin yi. So akwai wanda da yawa auren su na mutuwa, amma saboda ba su saida ma duniya da fuskan su an san su ba, so ba a ganin nasu. Amma shi dan Kannywood saboda already duniya ta san shi, so shi yasa nashi bai boyuwa. Duk abin da yayi, akwai wanda zaka ga a gidan shi ma yana da yara zawarawa ko kannai zawarawa, amma zaka ga wata an sake ta ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, amma ba a sani ba, ba a ji saboda ba a san su ba. Amma mu da aka san mu, shi yasa namu ya fi zafi. Amma kowace mace burinta in ta yi aure ta zauna. Gaskiya yanzu ban gama deciding cewa zan koma ko ba zan koma ba, amma ko da wani lokaci zan iya cewa zan koma. Amma ina fatan kafin lokacin da zan koma, Allah ya bani mijin da zan je in zauna in yi zaman aure na, wanda zai zama na mutuwa ce kai za ta raba ni da shi insha Allah.